Sannan a zo a baka ID card na kasuwa, don ko da wata rana ya ta taso, ciyaman za tunkara, ciyaman zai tunkara family ɗinka. Ba farar guda ne za ka shiga sana'a ba san wajen da ka fito ba.
To, masu kallo da sauraro, za mu tafi hutun rabin sa'a. Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Gata da kanta za ta wanke 'yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na Tukunya Mai Daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka Mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM, wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya. Tallace-tallace. So, amma duk da haka muna so mu ji a daidai wannan lokaci wani irin gudunmuwa kuke ba wa matasanmu, musamman mazauna wannan yanki na kudu masu zuwa neman kuɗi daga arewacin Najeriya?
To wallahi.
A matsayinka na babban ɗan kasuwa kuma basarake.
To wallahi mu abin da muke musu dai, mu ja musu kunne su bar fadace-fadace, su tsaya su nemi abin kansu. Abin da muke ma yaranmu gargaɗi, su san abokan da suke bi, su san kuma irin zamantakewa da suke yi da abokansu. Don abin da muke ba ma son yaro ya yi, ba ma son yaro ya je ya yi shaye-shaye, ko ya je ya ɗauki kayan wani, ko ya je ya bi yaro waɗansu muggan mutane da ba mutanen ƙwarai ba. Duk wanda ya fito daga arewa, ya fito ne don ya nemi abinci da ya tura ma iyayensa a gida ko family ɗinsu. In ka zo Lagos, ka zo nema ne, ba gidanka ne ba, ko nan ne an haife ka da mu yaranmu da mun ka haifa a nan ma muna yi musu gargaɗi. San irin abokan taka wayan da suke ama abun ganga da su. Kana ji na? Su san irin wayan da suke yawo da su. Sai a hankali. Mutane, duk wanda kai dottijo kana nan cikin gidanka, kaga yaron kana tafiya, ka jan ka lura da shi, wani irin aboki ne yake tare da shi. Ya abokin nan da yake tare da shi, yaron nan yaron ƙwarai ne ko ba yaron ƙwarai ba ne? Ka jan ka lura da shi. In ya je kayan ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, yaron ka bai zo gida, kiraye shi a waya, kana ina? Ka san wajen da yake. To in baka wani aiki, maza ka zo gida. Amma in kai ka aike shi zuwa wajen, sai ka san wallahi ka aike shi zuwa wani waje, walillahi alhamdu. Amma duk wanda ya fito daga arewa, don Allah don Annabi, a tsaya a nemi haƙƙinmu na kanmu, mu san ba wani tashin hankali. Don Allah ba shaye-shaye, shaye-shaye bai da kyau.
Don shaye-shaye shi ke sa yaranmu cikin waɗansu haɗari. In zuciyarmu sun ka zuciyar sun ka riga sun ka tashi, ba za ya ɗanna zuciya ba. Amma in baka yin shaye-shaye, kana kan hankalinka, duk abubuwan da kake yi, in Allah da everything go dey okay. Allah Ubangiji dai ya samu dace.
Kuma ranka daɗe, akwai ƙalubale da ake fuskanta musamman ga matasan mazauna wannan yanki akan sakamakon abu guda biyu: rashin iya yaren Yarbanci da rashin iya Turanci. Idan ka je gidajen yari, za ka ga yaran mai innocence, wani ma idan ka tambaye shi bai ma san dalilin da ya sa aka kai shi wannan prison ɗin ba.
Wallahi akwai su da yawa, akwai su da yawa. Wayannan abubuwa akwai su, amma ka sani yaran mu ma karan kansu ba sa jin magana. Don ka san lamba 1 ko lamba 2 da zan gaya maka, yaran mu in kana gani ana rigima waje, baka iya yare ba, ka laɓe, kar ka je kusa ga rigima. Akwai waɗansu da at least rigima ya tashi, baka iya yare, baka iya komai ba, ka zo ka diba ka ce za ka je ka gani abin wani abu, ka je ka faɗa. Don Allah wannan abun bai da kyau. Abun in bai shafe ka ba, faɗa bai shafe ka, ka goma gida ka yi zamanin ka wajen da kake zaune, kar ka tashi nan, kar ka ce ka je ka gudu ka tunkara, ka je ka gani, ka zo ka ga ba da labari, bai da kyau. Shi yasa waɗansu abubuwa masu laifi daban, wayanda ake kamawa daban. Ka gani kai baka jin yare, baka san abubuwan da ake yi ba. At least barawa an ka kora, ɗan kidnapper an kora, wani abu an ka kora, ka gudu. Eh, wayan nan sun gudu, kai ka zo ka buɗe baki, an zo an kama ka, ba kai ne mai laifi ba? In baka je ba, ba ana kama ka? In kana zaune wajen da kake zamne wajen, ba za a kama ka ba. Aikin da kake yi, ka girmama aikinka. In lebaranci kake yi, in gadi kake yi, in sana'a kake yi da ka fito a gida, to Allah ka girmama aikinka, kar ka wuce aikinka. Aikin da kake yi da kana neman abinci ka ba iyayenka a gida, ka yi zama ka nemi aiki, ka nemi abubuwan da ka tura ma iyalanka a gida.
Ranka daɗe, wani ƙoƙari kuke yi na daƙule fasa gurbi a wannan sana'a ta ta harkar canjin kuɗi, masu kawo irin fake money ke na kuɗi mara kyau a wannan kasuwanni na?
Wannan kaddara ce, wannan baya da za ka yi duniyan ga duk yadda ka yi, mai neman ka zai yi ka dubara. Duk yadda ka ce ka ga shekara 100 a cikin wannan haraka, sai dai addu'a kawai ne makoma. Abubuwan da muke yi sai dai mu yi addu'a. Duk yadda kake yi, dole duniya wata ran san da ka ba yadda za ka yi, amma kana taka tsantsan, amma sai a hankali. Ka san mai son ka an ke ya hika dubara, mai son abun ka ya hika dubara. Ka san ni ba zabar mene Hausa na, sai a hankali.
Idan irin wannan abu ta kasance kuka kama irin mutum da wannan laifi na ma'amala da fake money, wato kuɗi mara kyau, wani irin hukunci kuke in ɗan kasuwa?
Ba wani hukunci da za mu tunkari hukuma da shi ne. Hukuma shi ne zai musu hukunci, mu ba hukuma ba ne. Muna akan hukuma dai, muna wanda hukuma. In mun kama wayannan masu mugan laifi, za mu tura mu hukuma, hukuma ya aikin su a kansa. Abun da muke yi shi ne.
To mu kuma da ɓangaren harkar gwal, shi ma abu ne mai risky da hatsari. Wani lokaci zaka ga yara sun ɗauko gwal sun kawo, wani lokaci mu ma kanmu matan, miji ya siya miki, kin zo kin saida, wani ko lokaci an ɗauko na sata an kawo kasuwa. To ya kuke gane gwal in aka kawo? Tunda misali kuna siye da siyarwa, irin wannan idan ta kasance.
Yes. Kama Kalubalen da ake fuskanta, wannan kaddara ce.
Kalubale da ake fuskanta.
Lokaci baya da za ka iya, in kaddara ya taru gare ka, sai ka rungume shi hannu biyu. Wayan nan baka yanzu a kawo ma kaya a ce a saida ma, ba za ka san wannan kayan sata ne ko kayan ba na sata ba ne. Sai dai addu'a kawai. Allah Ubangiji ya tsare mu, kuma duk yan kasuwan mu Allah Ubangiji ya tsare mu. Duk masu neman mu a sheri, Allah Ubangiji ya maida ma sherin sa kansu. Abin da muke fata kenan.
To ranka daɗe, Daga ƙarshe, wani irin nasarori aka samu?
Alhamdulillah, don mu iyaka abubuwan da muka samu mun gode ma Allah. Don duk wanda yana zaune, ni da sana'ar shadda ne ke kira atamfa. Ka gani, da na zuwa nan a Lagos shine na kama sana'ar zinariya da shadda, abun ganga da gwalagwai. Alhamdulillah, kuma biyan bukatuna, don yana biya ma yara na makaranta, ina muradi na, alhamdulillah, ci gaba ya riga ya samu.
Don wanda duk zai tashi ya biya bukatansa ba sai ya maida mu wani murya a ƙasa ba ya taimaka masa, ai godiya ga Allah ya tabbata ga Ubangiji. Mun gode ma Allah.
Ranka daɗe, idan aka ce akwai nasara akwai ƙalubale. Tun da ka shigo jihar Lagos, irin ƙalubale ka fuskanta?
Kalubale kan alhamdulillah, kalubale bayan ɗan kasuwan da ba zai shiga kalubale ba. Wannan magana kawai a bashi. Ɗan kasuwa ba ɗan kasuwan da ba zai shiga kalubale ba, kuma ba ɗan kasuwan da ba zai samu amfanin business ɗinsa ba.
To daga ƙarshe ranka daɗe, wani fatan alkhairi za ka yi wa abokan mu'amalanka, wato waɗanda suke zuwa harkan canji ne, harkan gwal ne, siye da siyarwa a wurinka, da kuma ma'aikata yara ke wanda suke ƙarƙashin ka a wannan kasuwa?
To abin da addu'an da nake yi, abubuwan da nake addu'an da nake yi dai, Allah Ubangiji duk wanda ɗan kasuwa Allah ya bashi halal ɗinsa. Duk abubuwan da zai kawo rigima a business Allah Ubangiji ya kauce mana shi. Allah ya ba mu business mai albarka da wace amfanin mu yake amfani yaran mu. Duk abu business ɗin da zai ba mu tinki mu yi business ɗin mu koma gida mu je mu daina mu dawo na mu je na, Allah Ubangiji ya kauce mana shi. Allah Ubangiji kar ya kawo mana shi. Abinci na wanda muke so wanda za mu ci ya kwanta a zuciyarmu, ya kwanta mai iyalanmu a zuciya, ba wani tashin hankali, shi muke so. Duk abincin da zai kawo tashin hankali Allah Ubangiji ya kada mana shi. Duk wani ɗan kasuwa fa, duk wani ɗan kasuwa wanda aka ce wa wannan ɗan kasuwa ne mai neman halal ɗin kansu, Allah Ubangiji ya horar masa. Duk wanda ya nema abin da zai kawo masa tashin hankali, Allah Ubangiji ya maida masa alheri. A fatan da muke yi da mutanenmu gaba ɗaya.
To daga ƙarshe kuma kira da shawara ga matasanmu akan su rungumi sana'a kowane iri, a rage girman kai, na yi digiri ne, na yi masta ne, na yi kaza, kullum ana jiran gwamnati ta ɗauke su aiki.
Masta ko digirin bai zuwa ko ina. Abin da nake yi nan, ni ɗan kasuwa ne. Ni yarana suna karatu sosai sosai. Amma muna so, ni ban yi karatu ba, amma yarana ina fatan sai mutum ya yi digirin ko ina kake son ka yi karatu sai ka je. Amma don ka yi karatu karka ce kana yababe sana'a, wannan karaman sana'a ne, wannan ƙaramin sana'a ne, wannan abun ga Allah sai ne girmama sana'a. Allah sai ne za a zaka hanyar ƙwarai da kasuwancinka zai bunƙasa. Abin da muke so kenan. Don Allah, don Annabi, don kai karatu, ko kai ko farfesa ka zama, in dai baka samu aiki ba, ka rungumi sana'a, ka samu sana'a da ka yi. Zama gida bai da kyau.
To daga ƙarshe wani fatan alkhairi za ka wa al'ummar Najeriya gabaki ɗaya da kuma al'ummar wannan ƙasa na jihar Lagos da kake?
To abin da fatan da muke yi dai, Allah Ubangiji ya kawo mana kwanciyar hankali a Najeriya gaba ɗaya da arewacinmu. Don abubuwan da ke yi a arewacinmu gaskiya mu ma kaɗan karan kanmu ɗan wayan da ke mazauna a kudu ba mu jin daɗin su, hisbillahi. Muna fatan muna musu addu'a dare da rana, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a Najeriya gaba ɗaya da arewacinmu gaba ɗaya. Duk abubuwan da ke yi a arewacinmu wallahi ba mu jin daɗin mu. Mu karan kanmu a yan kasuwa da muke zauna a kudu wallahi ba mu jin daɗi. Don in kwanciyar hankali ya samu gida, nan ma ya same mu. In tashin hankali ya samu mu arewa, mu ne ya sama. Allah Ubangiji ya zama da Najeriya gaba ɗaya a lafiya. Allah shugabanninmu, Allah sa musu tsoro a cikin zuciya, mu bi su 100%, muna biyayya da su. Allah Ubangiji ya samu dace.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar mu ta kasance da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a nan jihar Lagos da kuma ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, kuma wani ɓangaren gashi basarake, wato Alhaji Isa AA Yawuri, Shatiman arewacin jihar Lagos. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.
Assalamu alaikum.